Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Za mu ga desertification. Desertification is the process which turns land in arid and semi-arid region into non-productive land. It simply means land degradation in arid and semi-arid areas. Shi desertification process ne ko yanayi ne which turn land da yake juya wato ƙasa in arid da semi-arid regions waɗanda suke dama suna da ɗan wato faƙo haka da kuma wanda suke semi faƙo ɗin a wa'innan yankunan into non-productive land, ya zama ƙasar ya canza gaba ɗaya, ya zama baya da amfani yanzu, ba a ainihin noma a kai. Wanda hakan yana nufin land degradation kenan, ya zama an samu lalacewar ƙasar a wajen da yake akwai faƙo na yashi da sauransu. Shi desertification ko kwararowar hamada wani matsala ce wacce ta shafi duniya. Kusan kwata na faɗin ƙasa na duniya gaba ɗaya yana fuskantar barazanar wato kwararowar hamada. Causes of desertification, wato me yake kawo wannan kwararowar hamada? Wasu natural ne haka Allah ya ƙaddara, wasu kuma ayyuka ne na ɗan adam yake jawo hakan. Ga su kamar haka: climate variation, wato canjin yanayi wanda yana resulting in steady drop in rainfall, wato akan samu ƙarancin ruwa a ɓangaren arid da semi arid region ɗin kamar irin su Sudan, Sahel zone in Nigeria, wanda hakan sai ya kawo rashin ruwa, drought kenan. Wannan yakan kawo kuma kwararowar hamada ɗin. To wannan haka ne, Allah ne yake ƙaddarawa. Akwai kuma wanda yake shi ne natural kenan, akwai kuma wanda yake yawanci ayyuka ne na ɗan adam yake jawo shi. Misali, wood extraction for fuel and construction, ya zama kenan cewa ana sarar bishiyoyi domin a yi makamashi da shi, ko kuma ya zama an yi harkar kayayyaki na kafintoci da shi. Akwai bush burning for farming, ƙona daji da ake yi domin noma ko hunting, farauta da pastoral development purpose, ko kuma ma dai ci da dabbobi. Akwai grazing, wato kiwo kenan, ɓangaren domestic and wild animals, dabbobi na gida kenan da kuma na daji, a taƙaitaccen inda yake wato fili ne na wannan noma ɗin. Akwai kuma cultivation of marginal land where crop failures are likely to occur, wanda leaving the land unprotected from harsh weather activities. Idan filaye da suke gaɓar irin wa'innan marginal land ɗin na faƙo ake nonnoma su, to zai zama kenan filin ba ya da kariya kenan daga ainihin wato yanayi wanda yake mai tsauri, harsh weather kenan. Sannan akwai faulty irrigation management, ya zama ɓangaren wato ban ruwa da ake an samu matsala wanda yake kawo salinization ko alkalinization of the soil, ya zama ƙasar ta samu gishiri a ciki ko kanwa-kanwa haka, shi ne alkalinization. Wanda hakan yake maida wannan gona ɗin ko filin ko ƙasar ya zama ba ta da yabanya, ba a noma a kai. Akwai kuma poverty of the people, wato talauci na mutane.
Wanda hakan yake sa pressure na natural resources na area ɗin domin a samu survival. To, akwai kuma effects na desertification. Shi wannan effect ɗin, tasirin abin da kwararar hamada ke kawowa, akwai socio-economic and cultural activities of the people are affected. Wato hada-hadar yau da kullum na rayuwa shine socio-economic da kuma al'adu yakan shafe shi. Akwai kuma saboda yana sanya cewa yanzu tunda akwai hamada ba za a iya noma filin ba, ayyukan hada-hada yana raguwa, wanda hakan yakan shafi su dabbobin daji, wild species kenan, da ma dabbobin gida, domestic animals, da kuma agricultural crop, wato kayayyakin gona da ake shukawa, da su kansu mutane. Saboda haka sai a samu ƙarancin abinci, to low food kenan security. Sannan da ƙasar da ruwa su ma suna ana shafar su, wanda hakan ke shafar harkar gona. Akwai resource use conflict occur as a result of people fighting over limited usable land. Akan samu shi ma rigingimu na gonaki saboda gonar da ake ‘yan nomawa kaɗan ce. Hakan yakan kawo kuma rigingimu na misali Fulani da manoma makiyaya, saboda ƙarancin wajen kiwo kenan. Sannan akwai destruction of habitat and loss of biodiversity as a result of land degradation. Akwai lalata wato muhalli da dabbobi da suke mabambanta da suke, shine biodiversity, da suke wannan wuraren saboda lalacewar ita kanta ƙasa ɗin haka ta. Control measures of desertification. To, ta yaya za a yi controlling, a kare da kiyaye a kwararowar hamada? Na farko, reduce the number of animals on the land. Ya zama cewa an rage wato yawan dabbobi da suke wannan land ɗin haka, saboda a rage wato kiwo da ake a kan wannan ƙasa ɗin. Ya zama kuma shi soil condition, wato yanayin ƙasa ɗin, ya zama ya dace ko ya yi kyau, is favourable kenan for plant growth.
Ta yadda su tsirrai za su girma kenan.
Kaman by mulching. Saboda mulching yana hana evaporation, yana reducing ko yana rage evaporation, wato tururin ruwa da yake tashi. Sannan kuma mulching yana suppressing weed growth, wato ɗan haki da yake fitowa. Sannan yana enriching ɗin soil ɗin from decay, ya zama baya ruɓewa haka. Sannan yana shi ma kiyaye ruwa mai gudu haka, kar ya samar da erosion. Akwai kuma a control ɗin dai akwai reseeding, wanda a hakan yake nufin replanting of trees and grasses, wato sake shuka bishiyoyi da ciyayi haka, musamman a ɓangaren da ƙasar ba kyau sosai kenan. Akwai adopting good land and water management scheme. Ya zama gwamnati ta samu tsari na yadda za ta alkinta wato albarkatun ƙasa da na ruwa, inda hakan zai taimaka sosai. Kamar misali yadda aka kafa River Basin Development Authorities, wato hukumomi na wato lura da koguna da sauransu.
Kamar na Haɗeja Jama'are River Basin.
Da kuma arid zone afforestation projects, inda suke da faƙo ya zama an samu afforestation, an shuka bishiyoyi, wato project ne wannan. Da kuma agricultural development projects a wato jihohi 36 da ake samu. Wannan shine. Salamu alaikum.